ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ran Alhamis, yau 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma da biyar ko? To, na yi gaggawa kenan. Yau 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan biyar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratu Taha, kuma mun kwana akan fadar Allah subhanahu wataala: man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. A gurguje za mu ansa ɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. A wannan yana tambaya, ya halatta ya ba wa ɗansa zakka wanda ya balaga kuma yana da gidan kansa? A duk wani wanda ciyar da shi yake wajibi akan ka, ba za ka ba shi zakka ba. Amma idan ya wato ya zama wato magidancin kansa, yana da gidansa, yana da sana'arsa, ba a kanka ya dogara ba, babu laifi, kana iya ba su zakka. Amma idan yana ƙarƙashin ka, kai kake ɗaukan nauyin cinsa da shansa, bai fita daga kulawarka ba, to ba za ka ɗau zakka ka bashi ba. Amma yayin da ya fita daga kulawarka, ya zama yana tsaye da ƙafafuwansa kuma yana cikin waɗanda suka cancanci a basu zakka, kana iya ka bashi koda kuwa kai ka haife shi. A wannan yana tambaya game da addu'ar shiga kasuwa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, har zuwa ƙarshe. Cewa ya ji wani malami ya ce hadisin bai inganta ba. Haka ne, hadisin bai inganta ba. So zaka shiga kasuwa, wato cewa zaka karanta wani addu'a ka samu lada miliyan, wannan duk ba gaskiya bane. Hadisin yana da rauni sosai. A kasuwa kamar ko ina ne da zaka shiga da sunan Allah ba laifi, amma ka kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ka ce haka, kuma ga ladan da zaka baka, shine ake magana a kansa. So bai inganta wannan bai inganta ba. Wannan yana magana tambaya ne akan cewa yana da mai masa kiwo wanda yake yana kiwata masa shanu, yana fita da su zuwa kudu. To wajen dawowa da shanun, barayin shanu suka tare shi garin ƙoƙarin ba su bawa dukiyar da yake tare da ita kariya, har suka kashe shi a gurin. To shi ne yake tambayar cewa zai yi kafara ne saboda dukiyarsa, a da garin kare dukiyarsa a kashe shi. Babu magana kafara, domin ba shi shanu su je su fita da shi ya je kiwo ya dawo ba abu ne mai kisa ba. Abinda za ka yi kisa na kuskure shi ake wa kafara. Wannan kuma wani abu ne wanda wasu ne can suka yi kisan, saboda haka su za su ɗauki nauyin abinda suka yi na kisa, amma kai babu abinda za ka yi masa face addu'a. Allah ya gafarta masa kuma Allah ya sa su cikin shahidai. Ya haddace sunayen Allah, shin zai iya yin tawassuli da sunayen Allah? Kwarai kuwa, Allah shi ya ce ka yi tawassuli da sunayensa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙo shi da su. Saboda haka za ka yi tawassuli, za ka karanta, za ka yi tawassuli. Tawassuli da sunan Allah shine yayin da ka roƙi Allah wata buƙata, ka haɗa buƙatar ka da wannan sunan nashi. In arziki ne, ka haɗa shi da Ar-Razzaq. Allah kai ne Ar-Razzaq, yi mun kaza. In gafara kake nema, Allah kai ne mai gafara, ka yi mun kaza. In wata kyauta ko wani baiwa kake neman Ubangiji maka, Allah kai ne Al-Wahhab, yi mun kaza. Wato ka haɗa sunayen Sunan da zaka ɗauka ya tafi tare da bukatarka. Rahama, kai ne arhamur rahimin, ya Ubangiji kamun kaza, shine tawassuli da sunayen Allah. Wanda yake cewa akwai wani malamin tafsiri da ya ji ina kiran sunansa da Sa'idi, duk da shi ya ce Sa'idi, ni ba na cewa Sa'idi, ba wani wanda ke cewa Sa'idi, ko wanda ke cewa Sa'idi ke cewa ya ga a littafin an rubuta Sa'adi, to wanne ne daidai ko kuma wani ne daban? Shi din ne dai wanda kai kake cewa Sa'adi, shi ne ke cewa Sa'idi, duk mutum ɗaya ne. Abin da yasa nake cewa Sa'idi, da yawa akan ce Sa'adi ɗin, ba wai ba a faɗa ba, ana faɗa, amma dai su usrar, wato su 'yan gidan, abinda suke kiran sunan kenan Ibnu Sa'idi, haka suke kiransa da Sa'idi. Wannan akwai malaminmu Sheikh Abdulrazzaq Abdul Muhsin Al-Abbad ya yi rubutu a kansa, kuma shi yake gaya mana wannan. Ya yi rubutunsa na masters ɗinsa a kan shi wannan malamin ya yi, Abdulrahman ibn Nasir Sa'di, ke cewa su usrar haka suke faɗa. To kaga kuwa suna daga masu sunan ya kamata a ji, ko da kuwa ga abin da wasu suka fi faɗa. To shi yasa ka ji nima ina faɗarsa a hakan, amma akan ce Sa'adi ɗin, wasu sukan faɗa hakan kuma ba kuskure ba ne, amma dai yafi su masu sunan Sa'idi suke cewa. Yake cewa na yi lacca akan Muawiya shekarun baya, kuma an ce ana so a yi lacca akan Yazidu dan Muawiya, amma kuma har yanzu ba a yi ba, saboda haka suna son su tsan matsayin Yazidu a wurin malaman sunna. Yawanci a karatuttukanmu mun yi magana akan Yazid cewa ba sahabi ba ne, ba wani malami ba ne cikin tabi'ai, ba kuma wani wali daga cikin waliyan Allah ba, ba wani wanda ya shahara da ibada ba ko da zuhudu, ɗaya ne daga cikin sarakuna wanda yana da alkhairinsa kuma yana da laifuffukansa. A karatunmu na Alwasiyatul Kubra, inda watakila shi mai tambayar yana bibiyar karatuttukan da muka yi a baya, akwai karatun Alwasiyatul Kubra wanda mun yi tun kafin mu laccar Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. A ciki Ibn Taymiyyah ya magana akan Yazid, kuma mun yi magana a lokacin faffada akan shi wanda za ta iya kasancewa tamkar lecture din ce. Saboda haka in kana son ka ji bayanai kana iya komawa wannan karatuka zaka ji, amma dai a dunkule ka sani cewa shu Ahlus sunna ba su ɗauki Yazidu matsayin sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba su ɗauke shi cikin malamai ba. Baka taba ji ana karatu aka ce ga wata matsala ga abin da Yazidu ya faɗa ba, ko ka taba ji? Ba wanda ya taba gaya maka haka. Ba cikin malamai, ba cikin al'ubbad az-zuhad da ake tarihin su, masu gudun duniya ko masu tsoron Allah. Yana da cikin malik ne min mulukil muslimina, sarki daga cikin sarakunan musulmi. Akwai ta wani ɓangare ayyukansa na alkhairi, akwai kuma ta ɓangare manya-manyan laifuka da yayi, irin kaiwa Madina hari, irin kuma abin da ya faru a lokacinsa na kashe Sayyidina Hassan da wasu daga cikin Ahlul Baiti, wanda malaman abin nan sunna duk sun rubuta wannan, yana na rubuce, babu wani wanda ya taba ɓoye wannan labarin. Saboda shi ma ɗaya ne daga cikin sarakuna wanda za a samu suna da alkhairi kuma suna da sharri. Al'amarinsu yana ga Allah subhanahu wataala. Sun yanzu sun kai ga ibn da suka aikata. Annabi yana cewa la tasubbu al-amwat fa innahum qad afdhu ila ma qaddamu. Kar ku riƙa zagin matattu, yanzu sun je sun iske abin da suka yi. Saboda haka tsakaninsu ne da Ubangiji. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat wala tusaluna amma kanu ya'malun. Al'umma ce ta riga ta wuce, abin da suka yi na alkhairi na tare da su, abin da suka yi na laifi yana tare da su. Ku dai ba za a yi muku tambaya game da abin da suke aikatawa ba. Wannan shi kuma yana tambaya ne game da wani ragonsu ne wanda suka same shi, wato sai yake cewa mun same shi kamar yana da rai kamar ya mutu, sai muka yanka, ya yi jini amma bai shura ba.
Samun jinin shi da yake nuna yana da rai ba. Dan kayan ka shi kaga jini ba shi yake nuna kayan ka mai rai ba. A wannan shure-shure zai nuna maka yana da rai in har da mai rai ne. Wani abu mai rai aka dora masa wuka, ai za a gane cewa yana da rai ko baya da rai. Har ka dora masa wuka ga bai shura ba, kuma ka ci gaba da taba ba wai mai rai kayan ka mushe. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man a'rada an zikri, wanda kuma ya bijirewa littafi na, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, to lalle yana da rayuwa mai tsananin kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za kuma mu tashe shi ranar gobe kiyama yana makaho. Qala, ya ce rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji na saboda me ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, alhalin na kasance ina gani tar. Qala kadhalika atatka ayatuna, ce haka nan kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, sai kai watsi da su ka manta da su, kazalika yawma tunsa, kai ma kamar haka ne a yau za a manta da kai. Mun yi bayanin abin da kalmar fa inna lahu ma'ishatan danka yake nufi, wato wanda ya bijire wa littafin Allah, ya bijire wa karantarwar annabawa, to zai gamu da rayuwar kunci a duniya, zai gamu da rayuwar kunci a barzahu, zai kuma ga rayuwar kunci a lahira. Allah ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za kuma mu tashe shi makaho ranar gobe kiyama. Malaman tafsiri sun yi saɓani wajen tantance wani irin makanta ce ake nufi a nan. Ana nufin makanta ta basira ko kuma ana nufin makanta ta gani, wato zai zama baya gani ranar gobe kiyama ya tashi makaho. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa ana nufin makanta ta ido, wato zai waye gari makaho baya gani, dulun baya abin da yake gani. Akwai daga cikin malamai cikin sahabbai akwai Ibn Abbas yayi wannan fassarar. Hakanan a cikin malaman tafsiri Ibn al-Qayyim, abin Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim, Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di da Shanqiti duk sun tafi akan cewa ana nufin makanta ta idanu. Har ma Shanqiti yana cewa a cikin ayar akwai alama da take nuna cewa makantar idanu ake nufi ba makanta ta basira ba. Wato saboda Ubangiji subhanahu wataala a ciki ya ce shi wannan da za a tashe shi makaho zai cewa Ubangiji qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, da zaka tashe ni makaho alhalin ina gani. An san cewa wannan ya nuna cewa ganin da yake nufi na ido ne, ba gani na basira na zuciya ba, tunda kafiri a duniya abin da zuciyarsa a makance take, ba zai ce a lahira a duniya yana da basirar ganin hujjojin Allah da gaskiya ba, yana nufin ganin ido. Yanzu kuma gashi an tashe shi makaho. Wasu kuma suka ce ana nufin makanta ta basira, ba makanta ta abin nan ba, wato yana nufin rashin ganin hujja a nan duniya. Ya saba yana kare kansa don abin da aka zo mashi da shi na gaskiya ya san bai zai faɗa, ya yi watsi da wannan gaskiyar ya aiki da ita, zai yana da wani uzuri da zai bayar. Amma aka je lahira sai ya rasa me zai faɗa ya kare kansa. Wannan hujjar da ya saba bayarwa a nan duniya, to a lahira sai ya neme ta ya rasa, domin komai zai fito masa ƙarara. Suka ce wannan shi ake nufi da makanta a nan, ba makanta ta ido ba. Ya ce wa qad kuntu basira, yana nufin a duniya yana da basirar da zai kare kansa da hujjar da zai kawo ya ƙi gaskiya, amma a nan ba shi da abin da zai iya kawowa na ƙin gaskiya. Wannan shine abin da suka faɗa. Suka ci sauran Qur'an da inda aka kawo makanta irin wannan ana nufin makanta ta basira. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba idanuna ne, ba idanuwa yake makancewa ba, a'a zukatan da suke cikin kiraza suke makancewa.
Abin da yasa suka tafi akan cewa makanta da ake nufi a nan ana nufin makanta ta basira ba ta ido ba, suka ce saboda Alƙur'ani ayoyi da yawa sun nuna cewa kafirai za su gani tar a lahira, domin za su ga wuta. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, ya ce kai mamakin jin su, kai mamakin ganin su ranar da za su zo mana. Allah ce za su zo suna ji suna gani yayin da za su ga hujja tar, yayin da za su ji gaskiya tar a ranar gobe kiyama. Kaga Allah ya tabbatar musu da ji da gani a ranar gobe kiyama. Ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Ka kasance a duniya kana cikin gafala gabarin wannan, sai gashi yanzu mun buɗe maka, mun ɗauke maka, mun yaye maka wannan murfi da ya rufe maka ido. Fa basaruka al-yawma hadid, ganinka a yau wato mai ƙarfi ne, mai kaifi ne, kana ganin komai. Ubangiji ya tabbatar da cewa za su gani. Thumma la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha 'ayna al-yaqin. Yace tabbas za ku ga wutar jahannama, kuma tabbas za ku ganta gani na sakankancewa. Allah ce wa tarahum yu'raduna 'alaiha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi. Zaka gansu ana shanya su akan wuta, ana bijiro da su akan wuta, wato kafirai khashi'ina min adh-dhulli, sun kaskantar da kansu saboda wulakanci, saboda kaskanci da suke ciki. Yanzuruna min tarfin khafi, suna kallo a sace. Ubangiji ya tabbatar da cewa suna kallo, suna gani, yanzuruna suna gani. Inda a ce ba sa gani, Allah ba zai ce yanzuruna ba. Haka ne yawma yud'una ila nari jahannama da'a, hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadhibun afa sihrun hadha am kuntum la tubsirun. Allah subhanahu wataala ya ce ranar za a hankada su zuwa wutar jahannama da ƙarfi, a ce da su hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadhibun, wannan ita ce wutar da kuka kasance a duniya kuna ƙaryatawa. Allah ce afa sihrun hadha, a ce da su to wannan ma yanzu sihirin ne, a rufe muku rufa'ida ne aka yi muku, am antum la tubsirun, ko ku ba kwa gani ne. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa yanzu ga tanan suna ganin ta baro baro, cewa al-mujrimuna an-nar fa dhannu annahum waqi'uha. Masu laifi, manyan laifuka suka ga wuta suka tabbatar cewa za su auka mata. Walau tara idh yara alladhina zalamu al'azab, da zaka gani ranar da azzalimai za su ga azaba. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa walau tara idh yarawna al'azab anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Ubangiji ya tabbatar da cewa za su gani. To suka ce to tunda kaga Ubangiji ya tabbatar da cewa kafiri zai yi gani tar, zai ga jahannama a ranar gobe kiyama, kaga ashe makanta da ake nufi a nan lima hashartani a'ma, yana nufin makanta ta zuci, ta basira, ta rasa abin da zai faɗa. Yanzu ya ga hujjarsa duk ta ƙare, saboda haka yanzu ba shi da abin faɗa, shine yake cewa lima hashartani a'ma. To wasu suka ce a'a, ai a nan siyakin yana nuna cewa ana nufin makanta ta ido ne. Saboda me? Saboda ya ce wa qad kuntu basira, ba zai ce yana da basira ta ya gane ba, tunda a yanzu ya riga ya ga cewa ashe duk abin nan da yake kai a duniya da ake gaya masa gaskiya ne, kuma abin da yake kai ƙarya ne. Saboda haka ba zai dawo yana cewa Allah ai da ina da basira ba, wace basira yake da ita yanzu? Ai ba magana ya kawo batan basira. Saboda haka yana maganar ido ne, ba maganar abin nan ba. Kuma ƙarshen ayat ce kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Haka ayoyinmu suka zo maka kai ma kai buris da su, wato ka gani ka ƙi gani, kana ganin ayoyin ga sunan, ga hujjoji nan, wani lokaci mu annaba ma su nuna mu'jizozin su, amma ka nuna kamar baka gani ba. Saboda haka ka zama da kai da wanda bai taba gani ba kuka zama ɗaya. To haka kai ma a yau za a yi maka mu'amala irin yadda kai wa ayoyin mu'amala, kai ma a yau irin wannan mu'amala za a yi maka, a yi maka sakamako daidai da aikinka, gwargwadon aikinka. Aljaza'u min jinsil amal. Kamar yadda ka makance ka ƙi ganin ayoyin mutu, a yau zaka tashi makahon, zaka tashi duɗin baka ganin komai. Kamar yadda kai watsi da ayoyinmu a can, haka kai ma a yau za a yi watsi da kai a baka a cikin jahannama. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa za a tashi kafirai a makafi. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahum awliya'a min dunihi wa nahshuruhum yawm al-qiyamati 'umyan wa bukman wa summa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wanda ya shiryu shine shiryayye, wanda kuma man yahdillahu, wanda Allah ya shiryar, fa huwa al-muhtadi, to wannan shine shiryayye.
Wa man yudlil, wanda kuwa Allah ya batar, lati falan tajid lahum awliya, ba za ka saman musu majibinta ba min dunihi, ba Allah ba. Allah ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa summan wa bukma, umyan wa bukman wa summa. Ubangiji ya ce za mu tattashe su ala wujuhihim, akan fuskokin su ranar gobe kiyama. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, ranar gobe kiyama za mu tashe su akan fuskokin su umyan wa bukman wa summa, suna makafi, suna bebaye, suna kuma kurame. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai tashe su da irin wannan sifa. Ila iyaka alkiyama zango zango ce. Akwai zangon da za a hana mutane magana, la yatakallamuna, akwai kuma zangon da za a bar mutane su yi magana har ma su riƙa cewa ya haka ya haka, kamar nan rima rima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, a nan gashi yana magana. Wani gobe yawma ta'ti la takallamu nafsun illa bi idni. Saboda haka akwai zangon da za a tashe su da idanunsu a nuna musu wutar su ganta, ko kuma zangon da za su ga kansu makafi. Wasu suka ce za a fara tashin su makafi, wasu suka ce a'a, da idanunsu za a tashe su, har ma za su karanta littafin da aka ba su, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A ba su ma littafan su a hannunsu a ce ku karanta. Inda suna makafi za su ce ya Allah to ka riƙe ka cire idan, me za mu karanta kuma? Za a ban musu ido sai duk an gama wannan. A lokacin da za a ce to a je a tsallake siradi, to a lokacin kuma sai idan ya ɗauke dudum, kuma sai a tafi da su, sai an je da su gaban jahannama, sai kuma a buɗe, sai kuma su ganta. Saboda haka suka ce zango zango ne, akwai inda za a buɗe musu idanun nasu a buɗe, akwai kuma inda za a rufe idanun, akwai kuma inda za a buɗe idanun. Saboda haka kowanne akwai shi. Haka a nan shi kafiri yana kururuwa ne, yana mita ya aka yi Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa irin wannan, ya tashe shi makaho bayan kuma shi mai gani ne. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya gaya masa ai aljaza'u min jinsil amal, abin da kai ne yau kake girba, irin aikin ka ne yau kake gani. A can haka ka nuna kanka kamar makaho, ana ta nuna maka kana kawar da kai, baka so ka gani. Saboda aka yi maka sakamako da irin wannan a yau, ka tashi wannan a cikin irin wannan yanayi, ka tashi makaho dudum baka ganin komai. Haka nan a can an baka ayoyi, an karanta maka ayoyin Allah, amma da kai da wanda bai taba jin su ba duk ɗaya, ka sa kafa ka take kai watsi da su, to kai ma a yau haka za a yi watsi da kai a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Wace kazalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, littafin Allah ya zo maka, amma ka ƙi yin imani da wannan littafi, ka ƙi tsayawa ka yi tintintini game da abin da wannan littafi ya zo da shi na shiriya. Saboda ka kawar da kai, ka bijirewa aiki da wannan littafi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa kafiri bijirewa littafin Allah da manta littafin Allah da shine kafircewa littafin Allah din, da kin yarda da cewa wannan littafin shiriya ne, littafi ne wanda zai ja masa jagoranci zuwa ga sanin Allah, zuwa ga sanin shiriyar Allah. Yayi kafirce da wannan, bai yarda ba. Allah yana cewa tabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi janbillah wa in kuntu lamina as-sakhirin, aw taqula law anna Allah hadani lakuntu min al-muttaqin, aw taqula hina tara al'azab law anna li karratan fa akuna min al-muhsinin, bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta min al-kafirin. Allah ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga ubangijin, shine littafin Allah, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku bi littafin Allah, ku riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan, tun gabanin azaba bata zo muku ba, wato ba shiri ba tsammani, ta zo muku ba zata, ba zato ba tsammani, wa antum la tash'urun, alhalin ba ku sani ba. An taqula nafsun, dan wani rai ya zo yana cewa ya hasrata ala ma farratu fi jambillah, ya kai cuna, ya nadamata a bisa sakacin da ne game da haƙƙin Allah. Wa in kuntu lamina al-sakhirin, lalle ni na kasance a ranar a duniya ina cikin masu yin izgili. In ana karanta ayoyin Allah ko na ga masu addini, muna musu izgili, muna musu dariya, muna kiransu da sunaye daban-daban, haka na zamo. Aw taqula law anna li karratan, ko kuma rai ya riƙa cewa, wato mutum ya riƙa cewa ina ma a mayar da ni duniya, Fa akuna minal muttaqin, sai in zamo cikin masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Aw taqula hina tara al'azab, ko kuma rai riƙa cewa lokacin da ya ga azaba, law anna li karratan, ina ma ina iya komawa, fa akuna minal muhsinin, in zamo cikin waɗanda suke masu kyautatawa. Wato ya kasance yana nadama, ina ma ya zama law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, ina ma Ubangiji ya shirye ni, na sai in kasance cikin masu takawa. Aw taqula hina tara al'azab law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, ko kuma lokacin da ya ga azaba riƙa cewa ina ma za a dawo da duniya in zamo cikin masu kyautatawa. Allah ce bala, ina haka ba za ta samu ba, ba zai yiwu ba. Fafau qad ja'atka ayati, ayoyi na ai sun zo maka, an karanta maka littafin Allah, an karanta maka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fakadzabta biha, amma sai ka karyata, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta minal kafirin, ka zama cikin kafirai. Saboda haka ashe kaga ma'anar atatka ayatuna fanasitaha shine karyata ayoyin Allah da yin buris da su, da kafirce musu, da yin girman kai, da kin karɓar su. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce kafiri yayi a nan duniya, cewa kazalika al-yawma tunsa, kai ma kamar haka yadda ka manta ayoyin Allah a duniya baka yi aiki da su ba, to haka nan kai ma a ranar lahira haka za a yi watsi da kai a barka a cikin azabar Allah. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yana cewa ay lamma a'radta an ayati Allah wa amaltaha mu'amalata man lam yadhkurha, kamar yadda ka bijire wa ayoyin Allah a nan duniya, ka riƙa mu'amala da hujjoji da za a riƙa baka kamar ma wanda bai san su ba, kamar ma wanda bai taba jin su ba. Ba'da balaghiha ilayka tanasaitaha, bayan an isar maka da su amma kai shakulatin bangaro da su. Wa aratta anha wa aghfaltaha, ka bijire musu, ka gafala kamar ma baka taba jin su ba. Kazalika nu'amiluka al-yawma mu'amalata man yansak, kai ma haka a yau za mu maka mu'amalar wanda ya manta da kai. Wato idan ka share ayoyin Allah a duniya, haka nan kai ma yau za mu share ka. Sai fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. A yau za mu manta da su kamar yadda suka manta da haduwar yinin su ta yau, wannan yinin nasu na yanzu. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da abin da suka kasance suna yi na jayayya da ayoyin Allah. Haka abin da ake nufi da annisiyan a nan ba ana nufin ka karanta abu ka manta ba. Wannan wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala ya halicci dan adam da shi na mantuwa, ba za a kama shi da abin da yayi na mantuwa ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ba irin wannan mantuwar ake nufi ba. Ana nufin al-i'rad wa tarkul amal, ana nufin bijirewa da kin yin aiki da abin da ka ji. Idan mutum ya taba jin abu an karanta masa, amma saboda rashin ɗaukan abin da muhimmanci ya bijirewa abin, ya ki aiki da abin da yayi, to wannan koda ya haddace abin yana kansa, sunan shi abin nan, wannan abin da ya sunan shi nisyan. Ba wai dan ya baya iya tunawa ba, a'a, koda yana iya tunawa, inda ya bijirewa abin to shi ake magana a kansa. To ina kuma ga wanda gaba ɗaya shi ya ji amma ya kwata-kwata ya watsar, ba wai kawai watsarwa ta aiki ba, hatta ma ta tunawar baya tunawa. Babu shakka wannan shi yafi cancanta da suka. A nan wanda zai karanta alkur'ani ya manta, wannan baya ba zai shiga cikin wannan ayaba, ba shi ake nufi akai ba. Ka ɗauka ana nufin kazalika atatka ayatuna fanasitaha, haka wanda ya karanta alkur'ani ko ya haddace alkur'ani ko ya haddace wata sura ko wani izo alkur'ani in ya manta shi ma ya shiga kazalika atatka ayatuna. A'a, ka hada ayar gaba ɗaya da farkonta da ƙarshen ta, ka hada ta da farkonta da ƙarshen ta, shine ma'anarta. Farkonta me ya ce? Man a'rada an dhikri. Wannan al-i'rad shine abin da wannan kalmar an-nisyan ta kunsa. Haka ba ana nufin wanda ya karanta alqur'ani ya manta ba. Akwai mantuwa ta ɗabi'a wanda wannan tana yiwuwa a same ta tare da kowa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Akwai mantuwa ta ɗabi'a, tana iya karanta abu kuma manta. Akwai mantuwa ta sakaci, sakaci da rashin kulawa. Ya karanta lokacin yana yaro, yana ƙarami, ubansa ya tura shi makaranta, ya sa shi a islamiyya, an yi karatu. A ƙarshe ya zama gawartaccen ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko kuma ɗan kasuwa.
Saboda abubuwa sun shiga gabansa, baya karanta alkur'ani, baya sauraron alkur'ani, baya komai, ya tattara ya ajiye. To wannan kaga sakaci ne, sakaci ne da abin nan. Wannan yana da laifi, amma ba shi ake nufi a nan ba. Kada dai ka sa shi a cikin wannan, kada ka zo ka ce ai shi Allah yake nufi da wannan. A'a, wannan shi ma mai laifi ne, kuma abin a faɗakar da shi ne, a ja hankalinsa, domin wannan tahawun ne da alkur'ani, wato rashin ɗaukan alkur'ani da muhimmanci da ya kamata ya zama yana tare da kai. Ba a ce ba za ka iya manta, za ka iya manta. Wani abun yana iya bujurowa da mutum na wajibi, wataƙila ya sa shi ya manta, ko saboda shugabanci da can yana da inaya da sama, saboda shugabancin jama'a nauyi ya masa yawa, kullum cikin hada-hada yake, ko kuma a'a wasu ayyuka ne na ilimi suka sha gabansa. Wannan duk za a iya masa uzuri. Amma mutum gaba ɗaya tattara ya ajiye, ya watsar, baya karantawa, baya bibiyar alkur'ani, to babu shakka wannan yana da sakaci ƙwarai da gaske. Allah ce wa kadhalika.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ce wa kadhalika, kuma kamar haka ne, najzi man asrafa, za mu saka ma dukkan wani wanda ya wuce iyaka, wanda ya yi barna, walam yu'min bi ayati rabbih, bai kuma yi imani da ayoyin ubangijinsa ba, wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, kuma lalle azabar lahira ita ce mafi tsanani kuma mafi dawwama. Allah ce wa kadhalika, a irin wannan sakamako da muka yi ma wanda ya bujurewa littafin Allah, ya bujurewa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to haka nan dukkan wani wanda ya wuce iyaka wajen barna, ya wuce iyaka wajen saban Allah, ya saba wa Allah, wa lam yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani da ayoyin ubangijinsa ba, ana karanta masa amma bai yadda ba, to irin yadda ka ji sakamakon nan, haka shi ma za su maza mai masa irin wannan sakamako. Za mu masa a rayuwarsa ta duniya, za mu masa a mahshar lokacin da aka tashe shi. Sana wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, kuma lalle azabar da za ta auku gare shi a ranar gobe kiyama ashaddu, tafi tsanani, tafi tsananin raɗaɗi, wa abqa, kuma tafi dawwama, tafi wanzuwa, ba za ta yanke ba. Wato azabul akhirati ashaddu, tafi tsanani akan wace azaba? Akan waccan da aka fara magana akan ta, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. To na al-ma'ishatu dank, wannan kuncin rayuwa da mutum zai iya samun kansa a ciki a nan duniya, zai samu kansa a ciki lokacin da yake kabari, to wannan duk ba komai ba ne, so mun tabi ne. Wala azabul akhirati ashaddu, azabar lahira tafi wannan tsanani. Duk abin nan da aka yi magana, wancan kunci na duniya da wannan kunci na kabari, duk wani abu ne so mun tabi, ba shine maganar ba. Wa azabul akhirati, wala azabul akhirati, lalle azabar lahira ashaddu, tafi tsanani akan kowace irin azaba da za su gamu da ita. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa lahum azabun fil hayatid dunya wala azabul akhirati ashaq wama lahum min Allah min waq. Ubangiji ya ce suna da azaba a nan rayuwarsu ta duniya. A rayuwarsu ta duniya Ubangiji zai jarrabe su da abubuwa daban-daban. Mafi ƙarancin abin da zai jarrabe su shi shine kuncin zuciya, kamar yadda muka yi bayanin ta jiya. In Allah bai jarrabe su da wata azaba ba, kamar yadda yayi wa wasu kafirai, Ubangiji ya halaka su da azaba iri-iri. To amma duk wannan ba ita ce ba. Allah ce wala azabul akhirati ashaq, tabbas azabar lahira tafi tsanani, tafi wahala. Wa ma lahum min Allah min waq, ba su da mai kare su daga Allah subhanahu wataala yayin da ya damke su. Allah na ce fa azaqahum Allahu azabal khizyi fil hayatid dunya wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Ubangiji ce ya dandana musu azabar wulakanci a rayuwarsu ta duniya, azaba ta wulakanci a duniya. Su ce wala azabul akhirati akbar, amma azabar lahira ta fi girma. Law kanu ya'lamuna, ina ma sun sani, da duk wani abin da ake yi da ba su yi ba. Ubangiji yana maɗa game da adawa ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum azab al-khizy fil hayati ad-dunya wala azabul akhirati akhza wa hum la yunsarun. Duka duba irin azabar da Allah subhanahu wataala ya wa mutanen Annabi Hud, adawa, Ya aiko musu da iska mai tsananin ƙarfi, mai tsananin ƙara, ƙaraji. Ubangiji ya aiko musu da ita fi ayyamin nahisatin, a wasu kwanaki da masu shu'umi. Ubangiji ya ce linudhiqahum azabal khizi fil hayatid dunya, dan mu dandana musu azabar wulakanci a nan duniya, a rayuwarsu ta duniya. Su ce wala azabul akhirati akhza, amma azabar lahira tafi zama, tafi wulakanci. Fa wahum la yunsarun, a can a lahira babu mai taimaka musu. Sannan Allah ya ce afalam yahdi lahum.
Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alqurun yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulil nuha.
Allah ya ce afalam yahdi lahum, shin yanzu bai bayyana gare su ba, kam ahlakna qablahum min alquruni, al'ummu nawa muka hallaka a gabaninsu, yamshuna fi masakinihim, waɗanda suke shigewa ta cikin gidaddajinsu, inna fi dhalika laayatin liulil nuha, lalle game da wannan akwai ayoyi liulil nuha, ga ma'abota hankula. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wanda ya bijirewa karantarwar annabawa, ya bijirewa littafinsa, Ubangiji ya faɗi yadda zai tashe shi ranar gobe kiyama. To anan sai yake bayanin irin azabar da ya yi wa waɗanda suka ƙaryata annabawa a nan duniya. Kuma a baya a cikin surar Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana akan wasu da suka ƙaryata annabawan Allah, kamar Fir'auna da mutanensa, kamar Samiri da abin da ya aikata da irin azaba da ta biyo baya, wanda yake nuna cewa duk wani wanda ya ƙaryata, wato ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙaryata manzannin Allah, to babu shakka abin da ya same su shi zai same su. Saboda haka abin da ya same su ya kamata ya zama masa izina, ya zama masa wa'azi, ya zama masa abin da zai sa ya shiga taitayinsa, ya shiga hankalinsa, kuma sani cewa wannan shi ya jawo makantar da Ubangiji subhanahu wataala ya tashe shi a cikinta. Ƙaryata abin da annabawa suka zo da shi, shi ya jawo zai samu kansa a cikin wannan makanta da Ubangiji ya ambata. Ce afalam yahdi lahum, ce shin yanzu bai bayyana gare su ba, kam ahlakna qablahum min alquruni, al'ummu nawa muka halaka gabaninsu, al'ummu nawa Allah subhanahu wata'ala ya halaka gabanin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, gabanin Qurayshawa da Annabi yake ta artabu da su, yake ta baba da su, suke ta masa jayayya, suke ta ƙaryata shi, suke ta yi masa wulakanci iri-iri da tsangwama da cutarwa daban-daban. Ashe ba suna jin labarin kuma sun sani ba Allah ya halaka wasu al'ummu a gabaninsu, al'ummu da yawa, Adawa da Samudawa. Suna da labarin Adawa da Samudawa, domin yamshuna fi masakinihim, suna wucewa, suna shigewa ta gidaddajinsu a tafiye-tafiyen da suke yi. Idan za su je Yaman sukan wuce ta gidaddaji, ta kufai na mutanen Adawa, mutanen Annabi Hud, waɗanda suka yi rayuwa a Al-Ahqaf. Al-Ahqaf da yanki ne, wuri ne tsakanin Jaziratul Arabiyya, tsibirin Larabawa, da kuma Yaman, wanda duk zai shiga Yaman sai ya bi ta wannan wurin. Saboda haka suna wucewa suna ga kufai na waɗannan mutane, suna ga alamun cewa da can an yi wasu al'ummomi a nan gurin, don ga alamun gidaddajinsu nan, ga alamun rijiyoyinsu nan, ga wasu abubuwa da suke nuna cewa akwai wasu da suka rayu a gurin. An Adawa, mutanen Annabi Hud, Laraba ne su ma. Saboda Ubangiji ya halaka su. Ai kuna wucewa kuna gagga alamun cewa kafin ku zo akwai wasu a gurin nan da suka rayu, amma yanzu gashi nan gurin ya koma kufai, babu alaman ɗan adam, babu alaman mutum. Kuna wucewa nan, kuna wucewa ta gidajen Samudawa in za ku tafi Sham. Duk wanda zai je Tabuka zai wuce Sham, sai ya wuce ta Mada'inu Salih. Mada'inu Salih kuna wucewa ta nan, daga gurin da ake kira Al'ula, kuna wucewa ta nan, wanda kuma kuna ganin alamun gine-ginensu, kuna ganin alamun abubuwan da suka rayu a cikinsu, kuna gani rijiyoyinsu da sauransu.
Ashe wannan duk bai ishe ku ku ɗau wa'azi ba, ku ɗau izina, ku san cewa waɗannan abin da suka yi Allah ya musu haka, shi ma yanzu ku kuke, shi kuke yi kuma. Saboda haka akwai war kuma Ubangiji subhanahu wataala in yayi fushi yayi muku abin da ya musu. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana kira al'ummar Larabawa ne a wani lokaci akan cewa su yi ɗau wa'azi, tunda suna tafiye-tafiye suna ganin waɗanda kafircin su ya jawo musu hallaka, to su yi ƙoƙarin su kauce ma wannan. Allah a cikin suratul sajda akwai aya makamanciyar wannan, awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alqurun yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin afala yasma'un. Ubangiji ce shin bai bayyana gare su ba al'ummu nawa muka halaka gabanin su, yamshuna fi masakinihim, suna wucewa suna shigewa ta gidaddajin su. Allah ce inna fi dhalika laayat, lalle game da wannan akwai ayoyi, afala yasma'un, su yanzu ba sa jin duk wannan bayanai da ake musu, ba sa ji, ana suna ji ana karanta musu. Ce awalam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Saboda abin da Ubangiji ya ba su na rayuwar duniya, abin da ya ba su na ƙarfin jiki da lafiya, abin da ya ba su na ci gaba da yadda suka raya duniya suka tona ƙasa, ku bai ba ku wannan ba. Ba ku da ƙarfi irin nasu, ba ku da yawa irin nasu, ba ku tona ƙasa irin yadda suka tona ta ba, ba ku gina ta ƙasa yadda suka gina ta ba. Amma yau suna ina? Ubangiji ya gama da su. Ce awalam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin, ashe ba su ga al'umma nawa muka halakar gabanin su ba. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lahum, mun kafa su a bayan ƙasa yadda su waɗannan ba mu kafa su haka ba. Allah ya kafa Adawa, ya kafa Samudawa a bayan ƙasa, sun yi abin da waɗannan Laraba ba su yi shi ba. Wa arsalna sama alaihim midraran, mun kuma saukan musu sama domin ruwan sama mamako mai zuba da yawa. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun sanya ƙoramu suna gudu ta ƙarƙashin gidajensu. Mun ba su duniya, mun ba su jin daɗi, amma suka saba mana, suka ci gaba da yi mana izgili, suka yi ta faɗa da annabawan da muka aika musu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, haka sai muka hallaka su saboda laifukansu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, muka samar da wata al'ummar bayan su. Saboda haka Allah yana jan kunnen su, yana gargaɗin su cewa kuma abin da kuke yi yanzu Allah zai iya muku abin da ya musu, ba za ku fi ƙarfin sa ba. Ce inna fi zalika laayatin liulil nuha, lalle game da wannan irin wannan wa'azi da irin abin da za a gani da ido da wanda za a ji labarinsa, akwai gargaɗi, akwai wa'azi, akwai tunatarwa, amma ga mutanen da suke da hankula. Su ne irin waɗannan faɗakarwar za ta shiga zuciyarsu, ta ce za ta kama tunaninsu, za ta kama hankalinsu, ta ce za ta sa su dawo hayyacinsu, su amfana da abin da suke ji na ayoyin Allah. Wato mutumin da ba shi da kyakkyawan hankali, lafiyayyen hankali, fitirarsa, halittarsa da Allah ya yi shi da ita ta gurɓace, shi ɗan ya gurɓata ta, to wannan ba zai amfanu da dukkan waɗannan abubuwa da ake yi ba. Duk abin da ake karanta masa ba zai ratsa shi ba, zai shige shi ba. Haka qad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tanfakhu fi Ramadi. Ce da a ce mai rai ka kirawo ta sai ansa, amma wanda kake kira ba rai tare da shi. Qad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, kana kiran matacce ne, haka ba ta yadda za a ansa maka. Walau naran nafakhta biha adaa'at, da wuta ka samu kake busawa kake hurawa da sai ta kama, walakin anta tanfakhu fi Ramadi, sai dai ka zo kana busa ne cikin toka, ba za ta kama ba, za ta kama ba. Saboda haka wanda hankalinsa yake lafiyayye, fitirarsa bata gurɓace ba, ta lalace ba, to wannan shine irin wannan karantarwa ta Ubangiji da faɗakarwa da jan hankali yake sa shi ya nutsu, ya dawo hayyacinsa, ya gane cewa Ubangiji subhanahu wataala ƙyale mutum yake yi, wato abin nan talala yake masa, amma ba rabuwa da shi yayi ba. Yumhilu wala yuhmil, zai masa talala ne amma ba zai watsar da shi ba. Akwai ranar da in ya damke shi babu mai iya kwatarsa. Inna fi dhalika laayatin liulil nuha, inna fi dhalika laayatin afala yasma'un.
Wanda zai kasa kunnensa ya ji na mai wato na karɓa, ji na ya hankalta, to shine zai ga ayoyin da suke cikin wannan, kuma shine zai ɗauka. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa At-Tibyan fi Aqsam al-Qur'an ya kawo wannan aya, inna fi zalika laayatin li ulil nuha, yake cewa akwai ayar da ta kai a ce a samu mutum ɗaya tak, mutum guda ɗaya wanda ba shi da wani shiri, ba shi da wani tanadi da yayi, ba shi da jama'a tare da shi, ba da dukiya tare da shi, ya zo ya samu al'umma mai girma mai yawan gaske, ya kira wasu zuwa ga kaɗaita Allah, ya kira wasu zuwa ga imani da Allah, ya kira wasu zuwa ga biyayyar Allah subhanahu wata'ala, ya gargaɗe su azabar Allah, ya gargaɗe su fushin Allah, su kuma su haɗa kai, su haɗa baki, ko mafi yawancinsu su ƙaryata shi, su bijire masa, su nuna gaba da shi da ƙiyayya da shi, shi kuma ya musu gargaɗi da uƙubar Allah, uƙubar da idan ta zo babu mai iya kare su, ba kuma yadda za su iya kuɓutar da kansu. Ya musu wannan gargaɗi su ƙi ji, Allah subhanahu wata'ala shi kuma ya halaka waɗanda suka ƙaryata wannan, ko da ya halaka su ta hanyar ya nutsar da su a ruwa kamar yadda aka yi Fir'auna, ko ya halaka su ta hanyar a kisfar da su, ƙasa ta haɗiye su kamar irin su Ƙarun, ko kuma Ubangiji ya aiko musu iska ko wata tsawa ta halaka su, ko Ubangiji ya shafe su ya mai da su wata halitta daban. Ubangiji duk yana yin wannan, yayi wannan, yayi ma waɗannan uquba. Fa kullan akhadna bi dhanbihi, wa minhum man arsalna alayhi hasiban, wa minhum man akhadathu as-sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna, wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ubangiji ce daga cikin su akwai fa kullan akhadna bi dhanbihim, kowannen su mun kama shi da laifinsa. Wa minhum man arsalna alaihim hasiban, akwai wanda muka aika musu tsakuwoyi, duwar watsu, su muka halaka su kamar mutanen Annabi Lut, bayan an daga su an jeho su aka yi musu ruwan duwar watsu. Akwai kuma cikin su wanda akhadhathu sayha, tsawa ce, ƙara ce ta halaka su, mutanen annabi Hud, tsawa ta halaka su, Samudawa kai, mutanen Samudawa, Annabi Salih. Daga cikin kuma akwai wanda khasafat bihi al-ard, khasafna bihi al-ard, muka kisfar da ƙasa, muka nitse shi, nutsar da shi a cikin ƙasa kamar Karuna. Allah subhanahu wataala ya ce daga cikin su akwai wanda muka nutsar da shi, muka dulmiyar da shi a cikin ruwa kamar Fir'auna da mutanensa. Allah ce Allah bai kasance wanda zai zalunce su ba, sai dai sun kasance su suke zaluntar kansu. Ubangiji yayi ma wannan bawan Allah shi kadai wanda ba shi da kowa tare da shi, ba shi da wani shiri, ba shi da wata dukiya, ba shi da wasu makamai, ba shi da wani ƙarfi, ya zo ya tunkari al'umma, ya yi musu wa'azi, ya nuna musu gaskiya, ya nuna musu haɗa kansu, ko mafi yawancinsu su haɗa kansu, su ƙi shi, su nuna masa gaba, su nuna masa ƙiyayya, su zara kan sakalin yaƙarsa, shi kuma ya tsoratar da su azabar Allah, kuma Allah ya saukar da azabar, ya azabta su, ya hallaka su, shi kuma wannan ya tserar da shi tare da 'yan tsirarin da suka yi imani da shi. Su kuma waɗannan da yawansu waɗanda sun ninninka waɗannan da aka tserar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka su, ga su da ƙarfi, ga su da dukiya, ga su da 'ya'ya, duk waɗannan ba su iya musu amfani ba. Fayalaka min ayati haqqin law ihtada bihinna muridul haqqi kunna hawadiya. Waɗannan ayoyi ne na gaskiya, da ce mai san gaskiya zai tsaya ya lura da su, ko su kaɗai sun isa su jashi zuwa ga gane gaskiya. Walakin ala tilka alqulubi akinnatun falaita wa in asghait wa in asghat falaysat wa in asghat tujibu almunadiya. Amma akwai rufi a cikin zukatan, saboda haka koda za su kasa kunnen su ma ba za su ansa ba, ba ji ne suke yi na sauraro ba. To wani al'umma da Ubangiji ya halaka ya tserar da wannan guda ɗayan, da yawansu da ƙarfinsu da adadinsu, ba su iya kare kansu daga azabar Allah ba. Yawansu bai amfane su ba, dukiyarsu ba ta amfane su ba, ‘ya'yansu ba su amfane su ba, makamansu ba su amfane su ba. Wannan shi kaɗai da ‘yan mutanensa da ake ganin su ‘yan tsirari, inna haula ila shirzimatun qalilun, kamar yadda Fir'auna yake cewa waɗanda ‘yan tsirarin mutane ne fa, su waɗanda ‘yan tsiraran su kuma su suka samu suka tsira daga azabar Allah.
Ai ko wannan kadai ai sai zama aya, ka fahimci cewa wannan lalle tabbas yana ɗauke da wata gaskiya daga Allah subhanahu wataala. Duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba da ya tashi a cikin al'ummar Larabawa, kai a cikin al'ummar duniya duka. A lokacin ya ce a zo a bauta Allah shi kadai. Aka haɗu birni da ƙauye, aka tsangwame shi, aka nuna masa ƙiyayya, aka nuna masa gaba. Bai daina abin da yake yi ba, bai daina kiran mutane zuwa gaskiya ba. Aka kore shi daga ƙasar da yake aka mahaifarsa, ya fita ya zama bako a wani gari, shi da sahabbansa suka ga abubuwa iri-iri na ƙiyayya. Yana ta cewa mutane Allah ne ya aiko ni, Allah ne ya aiko ni. Ubangiji subhanahu wataala ya fara bashi nasara, da shi da waɗanda suke yan tsirari suka fara samun nasara, suka fara na samun nasara, har sai da aka wayi gari gaba ɗaya an dawo an koma a ƙarƙashinsa, ana cewa to ga mu sai da kai da mu. Ba haka ya zo ya yi fatahu Makka ba, ya dawo muntasiran gaba ɗaya. Aka za su suna cewa, yana cewa me kuke zato zan yi muku? Suka ce alkhairi, domin kai mai alkhairi ne, dan mai alkhairi ne, ka fito daga gidan alkhairi. Ya ce to la tathriba alaikum al-yawm idhhabu wa antum tulaqa. Babu wani zargi, babu sauran kuma wani suka akan ku ayo, ku tafi duk an ba ku yancin ku. To Ubangiji ba zai yi wa wanda yake makaryaci, wanda yake masa ƙarya, ba zai masa irin wannan ba. Yana yi wa Allah ƙarya, kuma Allah ya ta bashi nasara, ya ta bashi nasara, ya ta bashi nasara, ya ta dan ƙofar da makiyansa. Shi kuma yana ta daga shi, yana ta daga shi, kuma yana ta yi wa Allah ƙarya. Wannan ba za ta yiwu ba, ba taɓa samun irin wannan ba. Duk wanda zai ce zai yi wa Allah ƙarya, to ba inda zai ji, ko yayi sama sai yayi ƙasa, zai faɗo. Amma wannan sama yake ta yi, kuma gashi har zuwa yau, gashi har zuwa yau ga addininsa ya ga mai ko'ina. Kuma a ce maƙaryaci ne, ya zo da ƙarya ne, Ubangiji dai ya goyi bayan shi yake ta ba wannan ƙaryar haka nasara. Har kullum addinin musulunci ƙara yawa yake, ba addinin da yake yawa kamar na musulunci. Babu wani addinin da yake yaɗuwa cikin gaggawa kamar na musulunci. Ka duba yadda musulmin suka lalace, ka duba yadda musulmin suka watsar da karantarwa musulunci, ka duba yadda musulmin suka yi rauni, babu mai tsoron su, sai dai su ji tsoro, su sai tsoro ba a tsoron su. Amma kuma addinin su ya fi yaɗuwa. Ya kamata yadda suka zama rauna na addinin ba ya rauni, amma addinin masu ƙarfin shine yake zama mai rauni. Su kuma masu kuma da suke raunin da yake addinin ba nasu ba ne. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Shi da yake aiki, saboda shi zai yi da kansa. Saboda ko musulmi su tashi su yi aikin ko kar su yi, Ubangiji yana ɗauka addininsa, da su ba su yana ɗauka addinin. Shi yasa wasu tura suke cewa musulunci ba yana yaƙar duniya ba mayaka, shi kaɗai yana yaƙar duniya bai da mayaka. Sauraka yana ta kutsawa, yana ta shiga inda ba ka zato musulunci yana shiga. Duk inda aka fi tsangwamarsa ya fi yaɗuwa a nan, ana ƙara tsangwamarsa, ana ƙara neman a san shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan domin ya zama izina ga mutane. Ubangiji ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal min mahis inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ce al'umma nawa muka halakar, hum ashaddu minhum batshan, wanda sun fi su ƙarfin damka, da sun fi su ƙarfi, fanaqabu fil bilad, amma suka yi ta bincike a cikin garuruwa, hal min mahis, shin akwai matsira yayin da azabar Allah ta dirka ko su, suna neman ina za su gudu. Allah ce inna fi zalika la dhikra, lalle a cikin wannan akwai tunatarwa, akwai wa'azantarwa, amma gawa liman kana lahu qalb, ga wanda yake da hankali, ga wanda yake da zuciya mai hankali, aw alqassam, akwai ya kasa kunnensa, wa huwa shahid, yana halarce da zuciyarsa, to ya tattaro hankalinsa guri guda, to wannan shine zai gane abin da ake abin nan. Walaqad ahlakna ashiya'akum fahal min muddakir. Allah ce haƙiƙa mun hallaka ire-irenku. Allah ke ga wa Qurayshawa, haƙiƙa mun hallaka ire-irenku, fahal min muddakir, shin akwai mai wa'azantuwa? Haka Ubangiji subhanahu wataala ya shimfida ayoyinsa na sama da ƙasa, ya shimfida ayoyinsa na littafi Wanda duk wanda zai tsaya ya karanta su, ya kalle su, ya ji su, babu shakka zai gane cewa shi ba komai ba ne a gurin Allah subhanahu wataala. Dan da duk Ubangiji ya so damƙarsa, babu mai kuɓutar da shi. Allah ya mana da kyau. Ana cewa lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.